Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Farar Mace, babi na 38. Bismillahir Rahmanir Rahim. To so kike ya sake ki ki koma zawarci kenan? Yanzu kaddara ma ya sake ki, shi wanda yake kiran ki naki yake ƙoƙarin sa ki a hanya, gashi yanzu zai yi auren sa, shikenan da kin yi 2-0 babu wan babu ƙanin. To menene aibin Munif iye? Mutum mai ilimi kamar shi kike wulaƙantawa, ga kyau kamar shi kanshi. Ban ga makusu a wajen Munif ba. Abin da ya miki na san bai kyauta ba, but ai sai ki karɓi ƙaddaran ki da hannu bibbiyu, tunda Allah har ya ƙaddara aure ya shiga. Ya nuna miki yana nadama, ya nuna miki yayi nadama, sai ki bi shi. Wallahi ko ba son ki yake ba, da kanki zaki koya mishi son ki, balle Munif yana son ki. Dan da ace ba son ki yake ba, da tuni kun jima da rabuwa. Don haka ki gyara in zaki gyara, in kuma ba haka ba ki zama 'yar kallo a gidan mijinki. Wa cikin shashshekar kuka ta ce, wallahi Anty Zainab, ban san ya zan yi da kaina ba, ya cunkushe. Na san yanzu yana can yana tare da matar shi, ni ya ma manta da ni. Fita ta baki ta ce, tun da zawarci kike sha'awa ki ai sai ki yi ta zama, in ya dawo ya sake ki. Kuka ta fashe da ta ce, wallahi ni yanzu ba haka ba ne, na haƙura zan zauna da shi da rungumi ƙaddara ta. Na yi istihara amma abin ba sauyi, don haka na haƙura. Baki da taɓe ta ce, Ni ban san abin da zan ce miki ba ai, dan ba abin da Ummu Iman bata gaya miki ba a wajen walimar bikin ki. Hawayen fuskan ta share ta da idanunta suka koma jazur kaman gauta. A hankali ta ce, ina buƙatar wasu shawarwari dan Allah, yanzu ya zan yi mijina ya fara sona ba sai mun haɗa shimfiɗa ba? Wani kallo zai ta watsa mata kafin ta ɗan kaɗa kai ta ce, da farko ki dinga gyara mai ɗaki, kina kula da tsaftar muhallinsa da kayansa. Ki tabbata kin share ko'ina, kin wanke mai kaya, kin goge. Sannan ki dinga mai girki iri-iri ko da ba zai ci ba. Ki dinga mai shagwaɓa har sai ya ci. Ki tabbatar kin zauna a wajen cin abincin ko da ba za ki mai magana ba kuwa. Sannan ki zama mai tsaftar jiki kamar yadda Ummu Iman ta ce miki. Kai ta gyaɗa ta jinjina, sai kuma ta ce, ai ban san ranar da zai zo ba. Anty Zainab ta kafe ta da idanu kafin ta ce, ki ce mom ta kira shi, daga nan ki tambaye shi, sannan ki mai maganar waya da ya kamata a ce kina WhatsApp, saboda akwai abubuwa da ƙaruwa sosai da ake yi. Sannan ya kamata ki koma makaranta. In ya ce ki bi shi, ki ce to jibi zan dawo na ji yanda kuka yi. Bata fuska ta yi ganin ta miƙe ta ce, please ki tsaya ki ci abinci, na kusa gamawa. Murmushi ta ce, a'a a'a fa, mijina ya kusa dawowa, ga yara ma zan je na dubo, ina yi musu girki kafin su dawo. In zan zo za ki gani da wuri. Tura baki ta yi gaba ta ce, please aunty, na ɗaura da yawa, sai ki tafi musu da shi. Dariya kawai zai ta yi ta nufi hanyar fita, dan dole Mufida ta bi ta, sai da ta raka ta side ɗin mom suka gaisa tukunna ta raka ta har parking lot, sai da ta ga ta fitanta sannan ta koma side ɗinta cike da damuwa da tunanin wannan aure nata da ake jaddada mata cewa babu yaji, mutuwa ce kawai za ta raba. Tun da ya koma yake ta ƙoƙarin cire ta a zuciyar shi, amma abun ya ci tura. Gaba ɗaya tunaninta ya hana shi sukuni, komai yake ita yake tunawa. Sometimes sai ya zauna ya ta kallon hotonta wanda ya ɗauke ta a ranar da ya kai ta gidan shi. Gaba ɗaya yanzu ya gama surrender, son ta yake ya kama shi, amma ya rasa yadda zai ɓullo ma lamarin, don ko yaya ne yana so ya nuna mata cewar jikinta ba shine a gaban shi ba. Gaba ɗaya kanshi ya kulle, ya rasa yadda zai ya fara nuna mata soyayya da yake jin ta tun daga ƙasar zuciyar shi. Wani lokaci yakan kira Samrat video call don ya ganta, amma sai ya ga ba ita. A hakan ya sa ya tambayi Samrat, ta ce mai ai ta daina shigowa, daga safe sai dare lokaci. Dole ya haƙura ya basar, amma yana ta tunanin siya mata waya don duk da ya san ba lallai ta dinga ɗauka ba ko kira ta ɗauka ba ko ya kira. Gefe ɗaya kuma yana tsoron kar ta ci gaba da soyayya da Fahad tun da baya nan. Hakan ne ya daure ya ci gaba da aikin shi duk kuwa da bai da natsuwa hakan, don sosai ciwon ciki ke takura mai. Wani lokaci sai ya ga kamar mutuwa zai yi, amma cikin ƙudurar Allah da ya sha lemun tsami da Lipton yakan ji sauƙi. Da ƙarshe dai ganin zai mutu ya ɗaga waya ya kira mom a hargitse. Bayan ya ɗau.
Bayan ta ɗauka, ya ɗaga waya ya kira Mommy a hargitse. Bayan ta ɗauka suka gaisa, ya ɗan yi shiru. Ita ce ta ce, "Ya aka yi, ko da matsala ne?" Kai ya ɗan girgiza cikin damuwa ya ce, "Mom, please, aure nake so yi, don Allah ki dubo min mai hankali a cikin yaran ƙawayenki don Allah." Shiru ta mai tsawon lokaci tana nazari kafin ta ce, "Har yanzu ba ku daidaita da Mufida ba ne?" Cikin damuwa ya ce, "Mom, ki share ta kawai, na rasa yadda zan yi da ita, ni kam ba zan kashe kaina ba a banza ba, zan yi aure na, idan ta gama jan ajinta ma shirya." Kai Mom ta girgiza kawai ta ce, "Allah ya kyauta, amma ka san ba zan taɓa goya maka baya ka yi aure ba alhalin duk friends ɗina babu wacce bata san matanka biyu ba. Wani kallo kake son a yi min?" Ajiyar zuciya sauke kamar zai kuka ya ce, "Mom, kina son ki rasa ni kenan? Wallahi kullum da ciwon ciki nake kwana. In kuma baki son ganin jikokinki ne shikenan, na haƙura." Lokaci ɗaya kunya ya ɗan rufe ta, a ranta ta ce, "Su dai maza babu ruwansu, a fili suke." A fili kuwa cewa ta yi, "Shikenan, zan yi abin da ka ce insha Allahu." Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke ce, "Thanks, Mom." Cutting wayar suka yi, ta ya ɗan lumshe idanun shi, shi kaɗai ya san halin da yake ciki, yana dauriya ne kawai. Dan har friend ɗin shi da abokan aikin shi sun gane, amma ko a hakan ma yana shan surutu uwar rama da baƙi da yayi lokaci ɗaya. A hankali rayuwa take juyawa, kwanaki sukan zama sati, satuttuka sukan zama watanni. Lokaci tashi asarar mai rai, abu babu wuya a wajen Allah. Yau bikin Samrat saura 2 weeks, sosai ake gyaran gidan dan Mom sai da ta canza duk furniture ɗinta, sannan aka sake interlock da tiles da sauran fentin gidan kamar nan ne za a ajiye amarya. Amarya kuwa ta yi kyau na musamman domin sosai Anty Yagana ta tsuma ta da magungunan mata masu inganci da turarurruka masu sanyin ƙamshi wanda in dai ta gifta ta gaban mutum to dole sai ya waiga. Dilka da aka yi mata sosai ya ɗauke ta, kasancewar ta fara ce sai glowing take yi, ta zama tauraruwa. Mufida kuwa gaba ɗaya ta bi ta tsangwami kanta, ta gaza walwala sosai, daga karatu sai kuka. Kullum tana sanye da hijabi saboda ramar da ta yi. Mom ta yi faɗa, ta yi rarrashi, amma ta ƙi faɗin abin da ke damunta. Har doctor aka kira ya zo ya duba ta, ya ce ta cire damuwa, amma gaba ɗaya ta kasa sabida a kullum idan ta tuna Samrat za ta auri Fahad sai ta ci kuka, ta ji kamar ta kashe kanta. Duk da cewa yanzu ta cire shi a ranta gaba ɗaya, amma sauran abubuwa sai a hankali. Gefe ɗaya tunanin mijinta na damunta, musamman sabida irin gyaran da aka yi mata sosai, magungunan da ta sha da bikinta suke damunta. Gaba ɗaya ta rasa inda za ta sa kanta. Gashi tun da aka fara ma Samrat gyaran jiki ake sake banka mata wasu magungunan, don ma wani lokaci sai ta ƙi sha. Dilka ma ƙin yadda ta yi a mata ta yi, sosai take kewar Mami. Watanni 3 da ta yi a gidan bata zo ba, ita ma bata je ba, duk da ba tana son zuwa ta ma ta ƙi ma Momi magana, don ta san da ta yi mata magana cewa sai ta nemi izinin mijinta. Hakan ya sa ta haƙura take ta zaman bautar Allah kamar yadda ta kitsa ma a ranta shi take yi. Yau ya rage kwanaki 6, yau ya rage kwanaki 14 bikin Samrat, kuma gobe za su tafi Dubai siyo furniture don kayan kicin, kuma Mom ne ta sa Mufida ta shirya ta tafi da ita. Bata san dalili ba, amma ta yi farin ciki da tafiyar, ko me yasa ita kanta bata san dalili ba. Tun da dare ta haɗa kayanta a ƙaramin akwati wanda Munif ya ba Momi kuɗi ta siyo mata guda 12. Tun da aka kai mata ma bata taɓa buɗe su ba balle ta ga menene a cikinsu. Tana daga kwance Anty Zee ta sake zuwa ta duba, kuma ta yaba duk yadda aka narka a ciki, amma ita ko wasa bata duba ba. Suna inda aka jera su, takan goge su kullum in zata gyara ɗaki, amma bayan haka bata musu komai. Ƙaramin ma Ƙur'ani da dadduman da tasbaha ne a ciki ta cire Ta saka a cikin closet ɗin ta ajiye ta. Ba kayan sallar Samrat da ta ji daga bakin ƙofa, sallamar Samrat da ta daga bakin ƙofar, hakan ya sa ta ɗago. Ba yabo ba fallasa, ta ƙaƙaro murmushi tana mata. A bakin bed Samrat ta zauna ta ce, "Kin yi baƙo, kin yi baƙo fa." Da mamaki ta ce, "Baƙo kuma?" Murmushi Samrat ta ce, "Eh, wanda zan aura ne ya ce zai zo ya ga matar bro, sannan ya miƙa miki amana ta, wai ki kular mishi da ni." Ta ƙarasa magana ba tare da ta lura da yanayin Mufida ba da ya canza lokaci ɗaya. Dan har ɗan hawaye suka zubo mata ganin ta cin fuska ne. Fahad ya zo har side ɗinta, da sauri ta goge hawayen ta bi bayan Samrat ɗin ta fita. Murmushin dole ta ƙaƙaro ta ɗaura bisa fuskarta ta ƙarasa falon kanta a ƙasa. Direct fridge ta buɗe ta ɗauko drinks da ruwa ta ajiye a kan center table. Da sauri ta ga Samrat ta nufi kicin, kofi ta ɗauko ta zuba masa ta miƙa mai tana faɗin, "Ga matar yayana Munif da nake baka labari." Muryar shi ta ji cikin sanyi ya ce, "Ayya matar yayanmu, mun same ki lafiya?" Ba zata ta ɗago kanta jin ba muryar Fahad ba ne. Bata san dalili ba ajiyar zuciya ya kwashe ta. Ta sauya fuska a sake ta ce, "Alhamdulillahi, ya shirye-shirye, abu kuma ya matso?" Da murmushi a fuskar shi ya ce, "Alhamdulillahi, mun gode Allah, fatan dai yayanmu namu zai zo bikin auta." Murmushi ta yi ita ma ta ce, "Insha Allahu zai zo, duk da ba da sani na ba, amma na san tabbas zai zo." Amanar Samrat na damƙa mata ya ce, "Don Allah ki kular min da ita." Inda ta mai alƙawarin hakan. Bai wani jima ba ya miƙe ya ajiye mata rafar 'yan 500-500, ya mata sallama suka tafi. Godiya ta mai sosai sannan ta nufi cikin bedroom ɗinta ta faɗa kan gado tana hamdala ga Allah da ya sa ba Fahad Samrat za ta aura ba, don a gaskiya da shi kenan ba za ta dinga zuwa gidansu ba. Washe gari da wuri ta shirya ta nufi side ɗin mom, a can ta yi breakfast sannan ta zama zaman jiran su don 11 daidai jirgin su zai tashi. Around 10 sai ga mami. Wani irin sufa ta yi ta ƙanƙame ta. Mami na ta ɗan ture ta tana faɗin, "Ke dai har yanzu baki girma ba wallahi." Dariya ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Kai mami, kowa ma na farin cikin in ya ga ɗan shi, musamman in sun jima ba su haɗu ba, amma banda ke, ni dai wallahi ba zan ma ɗana kalar wannan kunyar ba, da ba ruwana zan dinga jan ɗana a jiki ni kam." Harara mami ta zuba mata ta zauna suka gaisa da mom ɗin Samrat da Mufida suka gaisa ta amsa a mutunce. Tare da mami suka je airport. Da za su shiga jirgi Mufida ta ɗan ƙanƙame ta mami, tana kuka da bata san na menene ba. Abba da ke gefe ya kalle su ya matso kusa da kunnen mami ya ce cikin raɗa, "Kin ga abin da nake gudu ba, da kin samar mata ƙani ko ƙanwa ai ba za ta yi wannan shagwaɓa ba." Hararar shi ta yi tana ɓata rai. Da fatan Allah ya sa Mufida bata ji shi ba. Bayan ta yi typing ta ce, "Sorry yarinya, je ki, Allah ya tsare." Da amin ta amsa tana ma Abba sallama suka shiga jirgi. Basu jima ba aka kulle ƙofa. Ta zauna sai karanto addu'a take a zuciyarta. Samrat na gefenta ita ma ta ɗaura mata belt. Da jirgin zai tashi kuwa ƙanƙame ta tayi tana ƙulle idanunta har sai da jirgin ya daidaita cikin hazo sannan ta ɗan sake ta. Ba jimawa bacci ya awon gaba da ita. Abba da Mami kuwa tare suka tafi. A hanya yana ta mata magiya da ta koma ɗakinsa, inda ta ce sai dai in zai raba musu gida kuma zai batta fita wajen sana'arta. Take yayi na'am, inda har suka tsaida lokaci next week za ta tare a sabon gidan shi da ke Paper Junction, don akwai komai a ciki. Mami ma tace sai ta gaya ma ƙawayenta da ƴan uwanta da abokan arziki. Tsakanin Dubai da Najeriya akwai tazaran 3 hours, don haka Mufida ta ɗan rikice ta rasa gane takamaiman hours nawa ne suka yi a jirgin. Taxi suka sauka daga airport zuwa hotel ɗin da mom ta saba sauka in ta shigo Dubai ɗin. Sai da suka yi wanka Da ruwa mai zafi suka gasa jikinsu, sannan suka zauna zaman cin abinci. Daga nan aka ɗan taɓa hira, sai kuma kowa ya kwanta don warware gajiyar shi. Washe gari bayan sun yi breakfast sun shirya, direct manya-manyan shaguna suka nufa amsan kayan kicin ɗin, don already sun gama booking ta online, sun tura kuɗi. A gajiye suka dawo, bayan sun yi wanka sun ci abinci aka kwanta. Tana jin Samrat na waya da Suraj, kamar yadda tace sunan shi kenan. Sai ta ji abin ya burge ta, saboda tun da ta zo baya gajiya da kiranta.